Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. A can mall kuwa, bala'in da Jamila take yi ya sa baki ɗayan hankalin kowa ya tashi. Ganin tana yi da Hausa da Turanci, wata mata ta ce mata, "Amma ke yar iska ce, uwar taki ba ta fi aikin naki ba, shegiya da fuska a koɗe, Allah ya sa 'yar yankan kai ce ma ta tafi da ita. Irin ku ba ku da wani amfani a cikin al'umma, Allah kaɗai ya san wahalar ta sha da ke, amma kika saka mata da haka, sakarya kawai." Haka matar ta zage Jamila tas, sannan suka kore ta. Tunawa da ta yi an bata lambar matar ya sa ta koma cikin motar ta ta kira layin. Aikuwa Ruby ta ɗauka. "Ke dan ubanki, ina kika kai min uwata?" Rabi'a ta ce, "Tana gidan koyon tarbiyya. Banza, sakarya mara hankali, har ki ɗauko uwarki a cikin wannan yanayin ki kawo ta da rashin imani, sannan ki zauna kina zagin ubana, jaka dabba, ki je gidana kai ta, useless kawai." Ta kashe wayar. A fusace Jamila ta tada motar, tana isowa ta samu Faisal da su Wasila sun iso. Cikin borin kunya ta fara maganar cewa, "Amina, me yasa zaki biyo wacce baki sani ba? Idan wani abu ya faru da kefa?" Nan ma bata yi magana ba. "Wai me yake faruwa ne?" Ta ce, "Wallahi dan uwa Faisal, kawai mun shiga mall ne aka kira ni, shine nace ta jira ni, gani nan zuwa. Kafin na dawo, wata 'yar iskar tasha irin 'yan shaye-shayen nan wai ta kawo ta gida. Kana jin muryarta ka san babu mamaki ta zo ne ta ga inda Ammi take, a biyo dare a yi fashi. Ya kamata a shigar da hukuma cikin maganar nan." Ya ce, "Amma baki kyauta ba wallahi, akan me zaki bar ta a mall?" Wasila ta ce, "Ato idan ma fashin ne to su kare a kanki, banza wuya, irin tashin hankalin da muka shiga a kanki saboda rape ɗin da aka yi miki, wanda sanadin hakan ne ya sa muka rasa little sister ɗinmu, amma wai har kina da damar da zaki aikata komai yadda ranki yake so ko? Me yasa kin ruguza komai? Yanzu ba dan Allah ya takaita ba a wannan condition ɗin, idan wani abin ya faru da ita fa? Tunda ke kin zama useless, ki tsaya iyakanki, domin idan wani abu ya samu mahaifiyarmu wallahi za mu gwada miki ɗanyen kai ne." Ƙura musu ido Ammi ta yi, bata iya magana ba. Ƙarshe Faisal fita da matarsa ya yi kamar yadda ta buƙata. Haka aka zuba 'yan sanda suka tafi mall ɗin, domin har washe gari Ammi bata yi magana ba. Nambar Ruby aka bibiya har kamfanin. Ɗan sanda ya kira Faisal ya gaya masa, lokacin shi yana airport, don haka ya ce su jira shi ya ga waye. Sannan ya kira Jamila ya gaya mata, ita ma ta ce za ta kamfanin ta ganta. Shi Faisal dama ɗauko Bilal zai da ya dawo daga Korea, shi da Khalil suna isowa suka rungume juna, sannan suka nufi wurin motar. Kafin matar shi ta kira shi, nan yake gaya mata abin da ake ciki, har yake labartawa Bilal. Ya ce masa ai taimako ta yi, da ta yi niyyar cutar da ita ba za ta ba da lambar ta ba, kawai idan muka isa ka sa a ƙyale ta. Washe gari ina cikin ban ruwa aka kira wayata, na ɗauka. Bayan mun yi magana na ce gani nan fitowa, na gyara wurin shan iskar. Har da kayan kamshi ma sai da na saka sannan na fito. Sai na tsaya muka yi wasa da dariya da mutanen ofis ɗin, sannan na fito waje. Sake kira na aka yi, na ɗauka. "Madam, ke ce a tsaye?" "Eh, ni ce." Na kashe na saka a cikin aljihun jacket ina, na isa wurin su tare da cewa, "Lafiya? Ke ce kika taimaka wata mata a mall?" Hannu na saka a cikin aljihun jacket ina, na ɗauko sweet na jefa a baki, na ce, "Eh, akwai matsala ne?" "Eh, yanzu ki jira sirikin matar da babbar 'yar matar sun shigar da ke ƙara, domin tun jiya matar bata yi magana ba." Na ce, "To sai aka ce wani abu zan mata?" "A'a, kawai dai ana zargin da wani abu ne." Marmashin gefen baki na yi tare da harɗe hannuwa na ƙirji, na ce ina jiran zuwansu. Wata mota ce ƙirar Audi CRV7 ta shigo, tana fitowa ta nufo mu, bata yi wata wata ba ta kai mun mari, sai da na faɗa a ƙasa daidai shigowar wasu motoci. Tashi na yi, ta kuma kai mun duka. Cikin fusata na kama hannunta, sai da na murɗe shi ta baya ina huci. Na ce, "Ba a taɓa mari na ba, who are you da zaki mare ni?" Na kama yatsanta sai da na ji yayi ƙara. Fisgo na aka yi, da kyare na ɓace yake, na kai masa duka a fuska, yayi maza ya tare dukan tare da murɗe hannun. Ya karɓa handcuff ya ce musu, "Ku buɗe fayil a kanta saboda ta yi laifi ko bata karɓi laifin nata ba, ta kuma karya hannun innocent lady." Dago kaina nan ina kallon sa ina huci kafin na ce, "Haka dama musulmai suke, da zarar ka taimaka musu?" Ƙura min ido yayi. Yallaɓai Faisal ne ya iso yana faɗin, "Bilal, duk abin bai kai haka ba. Ka kunce ta, ba ta da matsala. Gashi Ammi ta kira ta ce a bar maganar, wai lafiyar ta kalau." Hawaye ne ya zubo min. Ana kunce ni, ban tsaya ba na yi tafiya ta.
Ita kuwa Jamila tsayawa ta yi tana nazarin fuskar Ruby. Kamar wacce aka kira ni, na juya ina kallon su, sanda na tunkari gate ɗin shiga kamfanin na fita abina. Ban taba jin kuka da wani irin kaddara ta faɗo min ba, amma yau mutumin nan shi yasa a tafi da ni office ɗin 'yan sanda. Faisal ya ce, "Baka kyauta min ba wallahi, san baka yi mata adalci ba. Muna shigowa da kai akan idanuwanka Jamila ta mare ta, sannan ita da bata da galihu ka hukunta ta. Me yasa?" Banza ya yi masa, ya bawa iska ajiyarsa, ya juya ga Jamila da take riƙe da hannunta tana matsar kwalla. "Sannu kin ji? Khalil, kai ta asibiti a duba hannun. Za ku iya tafiya, ai an gama." Ya juya ya faɗa wa 'yan sanda, ya yi shigewarsa cikin kamfanin. Baki ɗaya sai 'yan kamfanin ba su yi wani murna da dawowarsa ba, don ko babu komai Ruby tana ɗauke musu wasu damuwar. Kawai sun masa barka da zuwa ne, ba kamar yadda idan ya dawo daga tafiya suke zuwa su yi masa murna ba, amma sai ya ga saɓanin haka. Kallon Faisal ya yi, ya ga shi ma ya wuce ko a jikinsa. Share su ya yi tare da shiga elevator ya kai shi can babban ofis ɗin yana jin haushin Faisal. Ni kuwa ina fita gida na wuce abina, ban kuma tunanin komai ba, sai jakata kawai da na bari, kuma na yi zuciya ba zan koma ofis ɗinsu ba. Yana shiga ya zauna tare da dafe kansa, yadda ta kai dukan kamar ya san inda aka taɓa yin hakan, girgiza kansa kawai ya yi. Ganin zai bawa kansa wahala ya miƙe yana faɗin, "Ya Allah." Ya nufi wurin windon ofis ɗinsa. Yadda ta yi masa wani irin kallo cikin ɓacin rai ya sa shi dafe goshinsa da yatsu biyu. Ina jin ƙwayar idanunta har cikin jinin jikinsa yawo take yi. Kamar zai yi ihu haka yake, baki ɗaya ya manta inda ya san irin wannan kallon. Tashi yayi ya fito har ya sauko ƙasa. Ganin ma'aikatan kamfanin yayi kowa yayi jingun jingum. Fitowar Faisal daga ofis ɗinsa ya sa suka yi kansa har da shi Bilal ɗin. "Oga Faisal, don Allah ka dawo mana da Ruby." Juyawa yayi yana kallon su Baba Tunde. Take suka koma kan aikinsu. "Yanzu yadda ta yi fushin nan ku ƙyale ta, zan dawo mana da ita," in ji Faisal. Sauke idanuwansa yayi akan Faisal ya ce, "Nan kamfani na ne, ta nemi aiki kamar kowa," ya faɗa yana fita abinsa. "Don Allah Oga Faisal, ka yi wani abu, yarinyar tana da kirki. Ai kun ji me ya ce, ko zan dawo da ita dole ne? Dole sai ya amince sannan zan dawo da ita. Ka yi haƙuri, za ta dawo ko da yardarka." Haka ya fita ya bar su, ya nufi gidan cin abinci ya samu su Jalila. Ba san Bilal ɗin ya shigo ba suke zagin sa wai ya cika girman kai. "Haba Dalla, yarinyar tana da kirki fa, ai da ba mu zo da kanmu ba, domin duk ita ke mana wannan hidimar, shi kuma daga zuwansa ya wani sa an kama ta saboda son kai. Ni ta burge ni da ta murɗe hannun Jamilan nan wallahi." Ɗayar ta ce, "Ki bari kawai, kamar na make shi nake ji, ya cika jiji da kai wallahi, sai ka ce a kansa aka fara yin kuɗi. Ai na ji an ce ta kai masa duka ya tare, da ta naushi wannan ƙananan idanuwan nasa sai na ga ta tsiya." Gyaran murya yayi, da sauri suka miƙe, jikinsu na rawa suka fita da mugun sauri. Shigowa Faisal shagon yayi ya zauna a kujerar da yake fuskantar sa. Ya ce, "Dan Allah idan akan wannan yarinyar ce ka yi min shiru, ba na son magana," ya faɗa a gajiye dan ya fara gajiya da ƙananan maganganun mutane. Kallon menu na abincin yayi, a tare aka kawo musu abincin. Wayar Bilal ce ta yi ƙara ya ɗauka. "Hello madam, kin samu labarin ta ne?" "Eh, na samu labari, sun tabbatar min tana nan Lagos a ɗaya daga cikin gidan marayun da suke garin. Yallaɓai ya cika maka alƙawarin da na ɗaukar maka, na gode sosai." Wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Kar ki damu, na gode sosai, na gode da taimako na da kika yi. Daga yau zan rufe layinka." Ya ce, "Ok, na gode ma hakan." Sai da suka gama wayar ta kashe ya tuna bai tambayi sunanta ba. Ko da ya kuma kiran layin an kashe, ya gwada da layin Faisal haka a kashe. Tashi yayi bai yi magana ba ya fita abinsa. Haka yi ta zaga garin Lagos da gidajen marayu amma bai same ta ba. Hasali ma kasa yi musu bayani yake yi. Haka ya dawo gida yamma likis, bai je masallaci ba, a gida yayi sallolinsa ya kwanta. Wurin ƙarfe 12 ya farka da yunwa. Kicin ya nufa ya samu an zuba masa kayansa musamman na fridge ɗin. Buɗe fridge ɗin yayi ya ɗauko kimchi soup, sannan ya buɗe gefen fridge ɗin ya ɗauko roban noodles ya fara turawa. Sai da ya taru ya saka ledar kimchi soup ɗin. Ya koma gefe ya kunna microwave ya saka noodles ɗin shi ya fita. Sai can gashi ya dawo ya ɗauko noodles ɗin ya juye a wani colander. Sannan ya ɗauki frying pan ya juye kimchi soup ɗin ya shiga ɗumamawa. Yana gamawa ya juya noodles ɗin a kai, ya ɗauko Maggi ya fasa a kai. Sannan ya koma gefe ya kunna kettle ya haɗa black tea ya saka brown sugar, sannan ya shirya a tiren ya kawo waje. Ya kashe komai na kicin ɗin ya fito. Ya zauna yana ci yana duba wayarsa. Faisal ya gani online ya tura masa, "Hi, kana aiki ne?" "Aikin uwar me zan yi a wannan daren?" Taɓe baki yayi sannan ya tura masa, "Oh sorry, ya madam?" "Madam ga ta nan sai kukan banza take min." Ya ce, "Allah ya kyauta.
Ka yi a hankali dai, ka san masu ƙaramin ciki ba sa son takurawa, don sai ka aikata abin da zai sa ka tsane ta, wallahi kuwa. Amma Bilal, matar da kake masifar so baka gajiya da ita, kar ka damu, akwai lokaci, kawai ka kwanta kaji. Shiru yayi yana nazarin abin da Faisal ya gaya masa. Duk matansa da ya aura babu wacce yake takurawa kamar Muniba, domin tana da wani irin yanayi ne. Bai sani ba, amma yana da yaƙinin zuwan su Koriya bayan auren su ta koma haka. Haka ya taɓa abincin, ƙarshe ya koma ɗaki ya kwanta bayan ya yi brush. Ɗan nazarin da ya yi da kuma hirarsu da Faisal ya ɗan sauya masa yanayinsa. Nan take ya shiga tunanin yarinyar nan ta ƙasar Paris. Ita ɗin dai ita yake son kasancewa da ita, don haka ya tashi ya buɗe drawer ɗinsa, ya ciro robar maganinsa ya haɗiye, ya kora da ruwan da yake gefen gadonsa. Sai da ya kwashe mintuna 30 kafin ya ji ya fara zufa, don haka ya kwanta yana ajiyar zuciya. Kafin nan ya yi addu'a tare da kawo da dukkan wani tunani a ransa, tuni barci ya awon gaba da shi. A ɓangare na kuwa, da tunanin matar da aka ce na mata wani abu na kwana, idan na tuna mari na da wannan matar ta yi, ji nake kamar ba zan kwana a raye ba, don haka na kasa barci har kusan ƙarfe 1 na dare, kafin shi ma wancan mara mutuncin ya faɗo min a rai. Tsaki na yi tare da gyara kwanciyata. Na ce, da ban karya hannunki ba shine babban kuskure na, amma da na karya zan ga da wanda zaki kuma dukan mutum. Tsaki na yi tare da juyar da kaina har bacci yayi gaba da ni. Ko da gari ya waye baki ɗaya sai na ji zaman gidan ya gundure ni. Wajen 11 na rana na shirya na fita, ban tsaya ko ina ba sai gidan matar nan. Na samu gidan a buɗe, cikin tsananin tsoron abin da zai biyo baya na shiga gidan, babu kowa sai matar tana kallon ƙofar falon. Kunya ce ta kama ni, na ce, ki haƙuri, na shigo babu wata alamar na zo. Ya gida, ya kuma jikinki? Yarinyar ki ta zo ta min magana akan ban kyauta ba, so shi ne nace bari na zo na baki haƙuri. Na durƙusa har ƙasa tare da haɗe hannuwana. Ta ce, waye ya gaya miki? Na yi shiru ne saboda ina jin kamar nesa ta zo kusa. Kina da kyau, me yasa ba kya ɗaura ɗan kwali? Ga gashin ki ma ba kya gyarawa, me yasa kika ɗauki lokaci a haka? Murmushi na ina shafa crazy hair ɗina, na ce mata ina son sa haka ne kawai saboda yanayi na da 'yan Ethiopia ne. Shiru tai tana kallo na. Ƙarar waya ta yasa ni miƙewa dan yana cikin aljihun wandon jikina. Na ɗauko a bata. Kallon wayar na yi, ban san lambar ba, kamar ba zan ɗauka ba, na ɗauka tare da sakawa a kunne. Gana a gidanku, na zo an ce kin fita. Na ce eh, amma ka yi haƙuri, na yi nisa ne, ka dawo irin ƙarfe 7 ɗin nan. Na faɗa ina kashe wayar. Kallon hannunta na yi tare da ganin farcen ta yadda ya yawa, amma kuma gashi ban zo da side bag ɗita ba. Sai kawai na miƙe na ce mata bar na je shago, ina zuwa. Ina fita na sayo reza na koma gidan. Zama na yi na gyara mata farcen ta tas, ina ji kamar kewar da nake ji yau ya ƙare. Har na gama kallo na take tana murmushi. Na ce mata, mama, na gama, zan tafi gida. Ta ce, to ina zuwa, zauna kin ji. Ta nuna min wuri cikin ɗakin ta shiga, can sai ga ta da jaka har da wasu kaya a wani jaka. Mayafi ta ciro ta naɗa min a kaina tana murmushi. Ta ce, kin fi kyau da mayafin nan, ki daina yawo babu mayafi, shi ma kamar kariya ce ga ya mace. Ki gaida min iyayenki. Dago kaina nayi ina yar dariya, na ce za su ji. Tare da barin falon ina mata godiya, sai da na yi tafiyar kafa sannan na samu abin hawa muka nufi gida. Kimanin ƙarfe 4 na yamma Wasila da Rama suka shigo gidan. Hango Ammi suka yi akan abin sallah. Da sauri Wasila ta shiga kicin. Ta ce, ina ga kawai ki dawo Lagos, domin nima ina jin MD yana cewa a nan zan yi IT ɗina. Rahama ce ta faɗa hakan. Ta ce, kai haba, ke da Abuja sai bayan kin haihu mana. Ta faɗa tana kunna gas. Ta shiga ƙoƙarin ɗaura abincin rana. Dan ma suna da miya, don haka aikin bai mata wahala ko ɗaukar lokaci ba. Tana gamawa ta shiga cikin falon ta samu Ammi da Rama suna hira sama-sama. Ina ummanku? Ummi ta tafi ganin likita a Koriya. Ta ce, oke, Allah ya dawo da ita lafiya. Amin ya Allah, ta faɗa tana mai kwanciya a cinyar Ammi. Sauka akan cinyata. Mai cinyar tana nan zuwa, ba za ku rage mata ɗumi ba. Ta ce, wa yau Amina, don Allah bari na ɗana cinyar nan. Haka ta yi mata mita har Wasila ta kawo abincin suka ci. Ammi, ina ya Jamila? Ba hannunta yana ciwo ba? Eh, amma ta tafi gyaran gashi. Ta ce, kai, wannan yawon da yayi yawa wallahi, sai ka ce mara mafaɗi, in ji Wasila. Ita kam Ammi ba ta yi magana ba, hasali ma shiru ta yi tana kallon su yadda Wasila take masifa kamar Jamila tana wurin. Sai zuwa dare sannan Faisal ya zo ɗaukar Rahama. Sai lokacin Jamila ta dawo gida, ganin yadda Rahama take tafiya a hankali, shi kuma yana mata sannu cikin so da kulawa. Ta ce, ɗan uwa Faisal, ɗan bari na yi magana da ita mana. Wucewa mota ya yi tare da cewa oke. Yana wucewa ta kalli Rahama kafin ta yi dariya ta ce, kin zata son ki yake ko?
To bayan ya samu abin da yake buƙata zai lallaba ya yi maneji da ke. Bata kai ƙarshen maganar ba, Rahama ta wanke ta da mari. Ta ce, kar ki sake ki yi mentioning ɗin sunan Faisal Abdulhadi Shema a cikin abin da bai sani ba. Domin zan iya watsar miki da haƙoranki, da ƙiƙiyar kwakwalwarki bata gaya miki gaskiya ba. Ta sa kai za ta wuce ta ce, oh, abin dariya, mijinki dai bin mata yake yi, idan kina ganin ƙarya ne ki duba WhatsApp, na turo miki evidence. Sannan uwa uba, idan ya gama amfani da ki zai watsar ya ɗauko wacce take da komai da komai a kanta. In fact ma jininki ne yake yawo a jikinta. Cikin fushi ta juya, ai kuwa ta kauce tana mata dariya. Ko da wasa ba zan lamunci duka ba, ta faɗa tana mata dariya kamar za ta zauce. Shi kam yana cikin mota yana waya da Ruby. Bai san wainar da ake toyawa ba, sai ta shiga ta ji yana cewa, ki dalla can, sai baki haƙuri nake yi. Ba ni nace ki dawo ba, kuma wallahi idan baki dawo ba kika sake na zo inda kike zan baki mamaki. Kin san halina kuwa, to wallahi ki zo gobe na gaya miki. Cikin narkewar murya ta ce masa, wallahi ba zan zo ba. Na zo wancan mai kama da bishiyar dogon yaron ya saka 'yan sanda su kama ni, kawai na daina aiki a kamfanin naku. Ya ce, wayyo Allah na, to gobe wallahi idan baki zo ba. Fusge wayar Rahama ta yi cikin fushi ta ce mata, dan ubanki kar ki zo inda mijina yake, domin wallahi sai na kashe ki. Wurga masa wayar ta yi tare da fita daga motar. Duk yadda ya so su koma gida fafurki ta yi, haka Ammi ta yi ta saka baki, amma ta fashe da kuka tana riƙe cikinta don dole ya haƙura. Jamila kam dan dariya har da kwanciya a ƙasa. Ni kuwa ɓangare na sakin baki na ina mamakin wannan yanayi da nake fuskanta a wurin mutanen nan, san ba su da mutunci. Kashe wayata na yi kawai na kwanta. Na ce Allah sai na je ofis ɗin, sai dai ku mutu, amma zuwa dole ce a gare ni. Washe gari kamar Faisal ya sani ya fara zuwa gidan Ammi, a nan ya karya tare da rarrashin Rahama har sai da Ammi ta saka baki. Baki ɗaya ta ƙi magana don ta rantse sai ta ci uban yarinyar take waya da mijinta. Ya ce mu je na kai ki asibitin tunda ba kya jin daɗin jikinki. Ya faɗa cikin lallashi. Ta ce a'a, ka yi tafiyarka, ba za ni ba. Riko hannunta yi yana kallonta, ita ko fafar ta ƙi kallonsa. Ya ce kin ga, ki koyi haƙuri mana, wallahi babu abin da ya haɗa ni da ita, kawai taimakonta nake yi saboda kamar da kuke yi da ita, amma wallahi babu abin da yake tsakaninmu. Kallonsa ta yi a sace, duk ya wani sukurkuce. Ta ce na ce ya wuce, ka je, idan ka tashi ka zo mu koma gida. Ya ce na gode lovely. Marmishi ta yi masa. Da ya tashi ita ma ta raka shi har bayan gidan. Bayan fitarsa ne ta zauna ta yi kuka kafin Jamila ta zo fita. Ta ce Kawgel, kin zata yana son ki ko? Ko da yake na san yanzu haka yana can. Daga baya suka ji muryar Wasila na faɗin, munafuka algunguma, wallahi kin yi asara, ke baki yi aure ba shine bari ki kashe mata nata auren ko? Yayi Jamila, ki ji tsoron Allah, banza kawai, ke kuma ki zauna ta yi ta gaya miki maganar banza akan ƙarya. Mijinki da yana neman mata, wallahi ke baki isa ya ajiye ki a matsayin mace ba. Dube ki har kina kuka akan mutumin da ya iya haƙuri domin ki yi karatu, banza kawai. Wallahi sai na zabga miki mari idan kika yi magana, banzaye mutanen wofi. Sakin baki suka yi suna kallanta domin ba su zata za ta iya yi musu faɗa ba. Sannan ta kalli Jamila da bakinta yake motsi ta ce, yayi magana ya gani idan baki sha mugun duka ba. Dan dole ta yi shiru tana kallon su kafin ta fita. Allah ya sani tana mugun tsoron Wasila, sai kuma yarinyar da ta targada mata yatsa. Fita ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Idan da zaka tambaye ta me yan uwanta suke mata ba ta da amsa, domin ita dai ba wani abu suka taɓa yi mata ba. Kawai ta tsani ta buɗe idanu ta ga suna farin ciki, ita kuma tana rayuwa da kunci. Baki ɗaya gani take yi kamar suna jin daɗin halin da take ciki ne, shi yasa take tsanar su. A da can kafin Rahama ta yi aure tare suke da ita, amma tun da ta yi aure ta koma hidimarta da Wasila, bata damu da jin wani hali take ciki ba. Haka ma Wasila ta masifar raina ta, ba halin ta yi abu za ta shiga mata rashin kunya. Waɗannan su ne abubuwan da suke ci mata tuwo a ƙwarya. Hakan yasa ita ma sai take hucewa akan Rahama, kuma Ammi tana ganin dukkan abin da za su yi mata ba ta magana. Hakan ne ya ƙara mata tsanar 'yan uwan nata sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.